A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda biyu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta roƙi ƙasar Iran ta bar jiragen kayan agaji su wuce ta mashigar Hormuz. Sannan kuma za ku yi cewar Ukraine ta zargi ƙasar Rasha da ba da bayanan sirri inda sojojin ƙasar Amerika suke wa ƙasar Iran. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Majalisar Ɗinkin Duniya ta roƙi ƙasar Iran da ta bar jiragen kayan agaji na gaggawa su wuce ta mashigar Hormuz, wanda jakadan ƙasar Iran a birnin Geneva ne ya bayyana haka, inda Majalisar Ɗinkin Duniyar ta nemi cewar ƙasar Iran ta yi haƙuri ta ƙyale jiragen dakon kaya na wato agajin gaggawa su wuce ta mashigar Hormuz, wanda kuma ƙasar Iran ɗin bayan roƙon Majalisar Ɗinkin Duniya ƙasar Iran ɗin ta amincewa jiragen wato kayan wato agajin gaggawa su wuce ta mashigar Hormuz. Sai dai ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar babu wani jirage ko kuma babu wasu jirage da za su wuce illa waɗannan jirage na wato kayan agaji, wanda wato tuni kuwa jiragen suka wuce ta mashigar Hormuz, wanda kuma wato ko da yaushe ne ƙasar Iran ta bayyana cewar matuƙar jiragen kayan agaji suka zo na gaggawa to a wuce da su ba tare da wani bin ƙa'ida ba, a wuce da su ta mashigar Hormuz. Inda ake ganin cewar a yanzu haka wato jiragen dakon mai suna nan a gefe a fake, wanda sun gaza wucewa ta mashigar Hormuz, wanda ƙasar Iran ɗin ta ba da dama ga jiragen ƙasar Pakistan guda 20 su wuce ta mashigar Hormuz, wanda tsakanin jiya da yau jirage 20 na Pakistan na dakon mai sun wuce ta mashigar Hormuz. Sai dai ƙasar Iran ɗin ta ƙara jinjina ga Pakistan duba da irin yadda Pakistan take ƙoƙari domin kawo tsagaita wuta a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ƙasar Iran ɗin ta ƙara wa ƙasar Pakistan ɗin da wani tagomashi na kullum ta wuce da jiragen dakon mai guda biyu ta mashigar Hormuz ba tare da wani bincike ko kuma wani abu ba, inda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar Pakistan tana iya ƙoƙarinta wajen ta ga ta shawo kan wannan al'amari na yaƙin da ake gudanarwa tsakanin ƙasar Iran ɗin da kuma sauran ƙasashe. Ƙasar Iran ɗin dai ta sha alwashin ci gaba da rufe mashigar Hormuz har na iya wato lokacin da wato komai zai lafa, inda ƙasar Iran ɗin ta sha alwashin cewar tana nan tana ci gaba da datse wannan mashigar, kuma babu wani jirgi da ya isa ya tunkaro ya ce zai wuce ta mashigar Hormuz ba tare da ƙasar Iran ɗin ta ƙone shi ba. Ƙasar Ukraine ta zargi ƙasar Rasha da baiwa ƙasar Iran wato bayanai kan inda sojojin ƙasar Amerika suke a Gabas ta Tsakiya, wanda ƙasar Ukraine ɗin ta bayyana cewa wannan zargi nata tabbataccen zargi ne, inda ta bayyana cewar ƙasar Rasha ta ɗauki hoton tauraron ɗan adam na inda sojojin ƙasar Amerika suke a Gabas ta Tsakiya, musamman ma kwana guda kenan kafin kai hari ƙasar Saudiya sansanin sojojin Amerika, wanda ƙasar Ukraine ɗin ta bayyana cewar ƙasar Rasha ce nan ta baiwa ƙasar Iran intelligence a ina wato sojojin American suke. Har zuwa yanzu ƙasar Rasha bata bayyana wani abu dangane da wannan zargin da ƙasar Ukraine take ba, wanda a yau ɗin nan wato ƙasar Ukraine ɗin ta kai wani mummunan hari a ƙasar Rasha, harin da ya lalata cibiyar ruwa da wani yanki na ƙasar Rasha, wanda har yanzu dai wato ƙasar Rasha dai bata ɗauki matakin mayar da martani ba. Amma dai wato masana sun bayyana cewar ƙasar Rasha fa tabbas za ta mai da matakin mayar da martani a cikin ƙasar Ukraine. A wani ɓangaren kuwa wato kwana guda kenan da ƙulla yarjejeniyar tsaro tsakanin Saudiya da ƙasar Ukraine da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ma ƙasar Qatar. Duka waɗannan ƙasashen sun ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙasar Ukraine a lokacin da ake ci gaba da yaƙi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila da Amerika. Haka zalika sun ƙulla wannan yarjejeniyar ne domin wato duba da irin hare-haren da ƙasar Iran take kaiwa ƙasashen Larabawan, wanda sun ƙulla wannan yarjejeniyar ne a bisa wasu sharaɗai, wanda ƙasar wato Saudiya za ta zuba hannun jarinta a ƙasar Ukraine, haka zalika Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Qatar. A lokacin da ƙasar Ukraine ɗin take fama da hare-haren ƙasar Rasha, shugaban ƙasar Ukraine ɗin ya shigo Gabas ta Tsakiya inda ya fara da wato ƙasar Saudiya. Haka zalika bayan ya kammala da yarjejeniyar ƙasar Saudiya ya wuce Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, nan ma bayan ya kammala da nan inda ya wuce ƙasar Qatar, nan ma dai an ƙulla yarjejeniyar tsaro da Ƙasar Ukraine ɗin. Sai dai wato har yanzu wato ana nan ana ci gaba da kai ruwa rana a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila da ma haɗin gwiwar ƙasar Amerika da kuma sauran ƙasashe waɗanda suka shigo yaƙin. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.